Kafin aure na ya mutu, idan muna zaune da shi a falo kan aka ɗauke wuta, zai ce, "Baby, hasko min nan, zan ɗauki abu." Ina haka yin haska mara, sai ya ɗauki abu.
To labari da dumi-dumi a halin yanzu shine fitaccen jarumar Kannywood Samha M Inuwa ta bayyana kanta a matsayin 'yar baiwa, inda ta ce idan wuta ya ɗauke suna tare da tsohon mijinta, tana iya haska musu su ga haske ta cikin idonta ba tare da sun yi amfani da torchlight ba. Lallai Samha M Inuwa a cikin wani hira da aka gudanar da ita tare da wasu manema labarai ta bayyana cewa ita 'yar baiwa ce, sannan kuma wannan abu da gaske ta faɗa, saboda lokacin da suke tare da tsohon mijinta, in har wuta ya ɗauke sannan kuma babu torchlight, ko kuma akwai torchlight ɗin ma ba ta kunna shi, kawai sai dai ta yi haka da idonta, sai kawai haske ya fito, sai ya ɗauki abin da zai ɗauka, wato shi tsohon mijin nata kenan. To bayan bayyanar wannan faifan bidiyo dai da ake ta yama ɗiɗi da shi kan cewa Samha M Inuwa ta bayyana cewa ita 'yar baiwa ce, a halin yanzu Samha M Inuwa na shan suka gurin mutane, ganin cewa mutane sun bayyana wannan labari a matsayin ƙanzon kurege, wato ƙarya kenan, ba zai taɓa yiwuwa ba. To ma sauraro, ga dai faifan bidiyon sai ku gane wa idon ku, kana daga nan sai mu dawo sai mu karanta comment section mu ga me mutane suka faɗa kan wannan rikici.
Lokacin ina gidan mijina, kana ji, kafin aure na ya mutu, idan muna zaune da shi a falo kan aka ɗauke wuta, zai ce, "Baby, hasko min nan, zan ɗauki abu." Ina haka yin haska mara, sai ya ɗauki abu. Ka gane? So ka san ni yar baiwa ce. Ai ina kallon ka, Abdul Gaya.
Shi wato shi in aka ɗauke wuta a gidan mijin naki, lokacin da kina da aure, idan aka ɗauke wuta sai ya ce, "Baby, hasko min Da ƙwaya idon ki, sai ya haska miki.
Lokacin nan, zan ɗauki abu." Ina yin haka Sai in haska mishi, sai ya ɗauka. Kafin
To bari mu leƙa cikin comment section mu ga me da me mutane suka yi, me suka faɗa game da Samha M Inuwa kan maganan da ta yi. Daga nan kuma na farko comment, Hes Dauta ta ce, "Allah sarki, shi sa na ga baiwan bai hana an sako ki ba." To, subhanallahi. Sai Khalifa ya ce, "Allah ya tsine wa mai ƙarya." To, amin. Sai Ummita ta ce, "Cir." Kana daga nan kuma sai Sudanese Bridal Spa ta ce, Kina mishi wannan haskawar ya sake ki?" To babbar magana. Kana daga nan kuma sai A Bash ya ce, "To torchlight." A wannan sai dai torchlight ɗinka. Sai daga nan kuma Hamsi ta ce, "I can't believe I'm laughing." A dole ki dariya, Hamsi. Kana daga nan kuma sai Siba Alkasim ta ce, "Me yasa baiwar ya hana ta zaman aure?" To babbar magana. Kana daga nan kuma Abba Lawi ya ce, "Yar baiwa." Sai daga nan kuma Muhammad Rabi'u Tuwaf ya ce, "Allah ya yafe mata." Kana daga nan kuma Abdul Madaki ya ce, "Wa my head can't catch this anymore. Why?" To wannan su ne kaɗan daga cikin comment inda muka karanto kenan, inda mutane suka bayyana ra'ayinsu, ganin cewa dai majority na comment ɗin ba su yarda da abin da Samha M Inuwa ta yi faɗa ba kan cewa tana iya haskawa mutum ta cikin idonta torchlight ya gani. To me ra'ayinku game da wannan cakwakiya? Ku rubuta min a comment section, amma kafin nan ku daure ku danna min following.